Ko jiya ne zan ce, kafin yau, ya yi abubuwan da ya ta yi, ya ja ya tafi. Amma cin hancin da ya dankaru ya dankaru, wasu ne suke jin daɗi, wasu kuma suke ta shan wahala. Ba haka ba ne? So haka rayuwar take. Cin hanci wahala yake ƙara wa mutane. Duk abin da kake so yanzu, sai ka nemi kuɗi tukuru, ka je ka bada, sannan za ka iya samu. Idan 'ya'yanka ne suka gama jami'a, to nemi kuɗi. Yadda ka biya kuɗin jami'a, haka kuma za ka yi ta biyan kuɗi ana neman aiki. Ba cancanta ba ce, ko ba haka ba ne? To a jami'ar ma kanta wani yana samun result ne mai kyau ta hanyar cin hanci, ba don karatu ya ba. Sai me? Cin hanci ya sa yanzu muna tura ma kanmu kabari. Yanzu ana satar jarrabawa, ana ba da result ba na gaskiya ba. Idan likitoci suka zama haka, idan injiniyoyi suka zamanto haka, to gine-ginenmu za su rubza, sannan ciwonmu kuma zai warke ba, saboda ba wanda yake ƙwararre zai iya baka magani. Ko ka zo baka da lafiya, likitan da yake duba ka shi yake googling. Ina maganar karatu? Yana googling akan abin da zai baka. Kun san muna kan hatsari. Injiniyoyin da ake da su waɗanda suke karatu na hakika, in sun mutu, dukkan waɗanda za su biyo ba, in ba a sa ba, na ƙarya ne. Don theory ne. Theory ma yanzu an daina, photocopy ake. Tun ana theory ana practical a university, yanzu an dawo theory ya gagara, practical din ya gagara, photocopy ne. Photocopy kuma duk inda ka gan shi ba original ba ne. Saboda haka yanzu duk waɗanda muke akan hanya ba original ba ne. Cin hanci ne kuma ya jawo. Za ka je wasu ƙasashe, ba za ka taɓa ganin irin wannan abun ba. Wani ma'aikacin EFCC yana ban labari, a gindin harami, a bakin Darut Tauhid muka haɗu da shi. Na ce masa, "Yaushe ka zo?" Ya ce mun sun zo conference ne, wani taron abin nan suka zo. Ya ce abin ya bashi tsoro. Akwai wata, kowa tashi yake yana bayanin ƙasarsu da irin yadda cin hanci ya cinye ƙasar. Ya ce akwai wata ƙasa, ya gaya mun ita, ya ce wallahi da aka zo sai aka samu su cin hanci a ƙasarsu ma 000.0, ba su da ma cin hancin gaba ɗaya. Amma da aka zo nan sai da aka samu ya haura da 200. Ya Allah zai gyara muku akan me? Allah ya turo Alkur'ani, ya turo manzo Allah, ka ce Allah ya gyara muku? Yaushe zai zo ya gyara muku bayan ya gaya muku gyaran? Bakin yi kuka yi ba? Ka jira bala'in da zai same ka kawai. Maganar gaskiya guda ɗaya ce, malam. Ka jira bala'in da zai same ka, amma ba wai maganar wai Allah ya zo ya gyara muku ba. Ya zai zo ya gyara muku akan me? Tun ba yau bai ake karanta muku hadisan Allah ya tsine mu wanda ya ci cin hanci. Idan duk mun taru mun zama muna cin hanci tsinannu a gaban Allah, ta ya Allah zai taimake mu? Kana magana wai Allah ya zo ya gyara muku, Allah ya gyara muku akan me? Ai ya gama gyara muku. Doka ma ya sa cewa wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kar ku bata mun ƙasa ta bayan na gyara ta. Haka Allah ya gaya muku. Ya gyara ƙasar ko bai gyara ba? Kun bata, ba za ku faɗa ba? Ku ce kun bata, kun bata ƙasa. Bayan da za ku yi, kun bata ne kawai. Ba zai yafe maka ba nan ma, wallahi sai ka gyara. Ina gaya muku gaskiya ne, ku kuna kallon kamar abin da wasa ne, da gaske nake muku magana. Sai kun gyara. La yughayyiru ma biqaumin. Wancan ma ya samu aya, sake wata maganar kuma za mu kawo maka wata ayar. Abin da ya dame mu wallahi. La yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ba za ka zo ka zauna ka ce Allah ya yafe maka ba kai komai ba. Ka yi zina yau, gobe ka je ka sake, kana cewa Allah ya gafarta maka akan me? In za ka bari, ka bari. Ko baka ce yafe maka ba, in ka bari zai yafe. Saboda in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Idan kuka bar manya-manyan zunuban, wallahi tallahi, in ji Allah, ni kananan ka yafe muku su zan yi, ko ba ku yi istighfari ba. Ku bar manyan, kuna aikata aikin da Allah ya yi la'ana a kansa, ku yi tsammanin sauƙi. Ku aikata aikin da Allah ya ce na tsine ma wanda ya yi a wannan aikin, kuma ka ce wai kana neman sauƙi a gurin Allah. Yaudarar kanka kake. In za ka daina, ka daina.
Na bakwai shine tafridur rashwa takunu bidarf. Idan mutane suka farlanta ma kansu cin hanci, to sai ta dawo kamar haraji a kansu. Illar da take ba, idan kuka sabar ma kanku ba da cin hanci, to sai ta dawo kamar haraji. Yanzu ka je ka fara neman aiki, sai a ce maka za ka kawo kaza, kaga ya dawo kamar haraji, kuma cin hanci ne. Ko kun kifa ko kun so, maganar Allah guda ɗaya ce. Idan kuka ba ma kanku cin hanci kuka yarda da shi, to zai dawo kamar haraji, kowa sai ya biya kenan zai iya samun abin da zai samu. Na takwas shine i'aqatu tawzi'ul adl. Idan cin hanci ya bayyana, to kowa zai ƙi adalci. Dukkan al'umma za ta dawo ba ta son adalci. Ko kun san dalili? Kowa zai zo ya ce ba ya son adalci, tunda yanzu idan kai sata ba aka kama ka, sai ka ce ba a maka adalci ba. To me adalci tsakani da Allah? Inda za ka yi sata an kama ka, amma kana cewa ba a ma adalci ba. Ka zo kai fakin ɗin motar ka ba daidai ba, kai ka san ba daidai ba ne, amma in an kama ka sai ka ce ba a maka adalci ba. Wai yanzu kuɗin da za ka bayar a sake ka shine adalci. Wannan kuma zalunci ne a wajen shari'a, zalunci ne. Na tara shine tada'ufu asasul adl. Dukkan ginshiƙai na adalci sai sun yi rauni idan cin hanci ya zo cikin al'umma. Dukkan matakai ko turaku na yin adalci za su yi rauni, su zama ba su da ƙarfi. Ina ne kake tsammanin an zalunce ka za ka je ka ci nasara? Wajen hukuma. To yanzu hukuma, wani ya maka sata a kama shi, ko ka yi report a kama shi, idan ka je ga ɓarawon ga ka, wadda zai yi maka adalci ya kwata maka kayanka, shi yake cewa ka kawo kuɗin breakfast na ɓarawo. To in dai haka ne, ɓarawo gobe ma ya sake sata mana. In dai ya rasa breakfast, wanda ya sata zai a ba saya masa breakfast, ba dole ya ci gaba da sata ba? Ah, dama ya rasa abinci watakila. To yanzu kai ne kake cewa a kawo kuɗin breakfast, a kawo abincin rana, a kawo masa na dare. Ɓarawo ne fa. Me zai hana shi ba zai sake wata satar ba tunda ya samu mai ciyar da shi? Kafafuwan adalci sun yi rauni ko ba su yi ba? Sun yi rauni. Na 10 shine intisharul khiyana, wato ha'inci zai bayyana a tsakanin mutane, zai watsu. Yanzu kowa mu yawanci maha'inta ne. Wallahi yawancin mutane yanzu maha'inta ne. Abu kaɗan yanzu daga ya faru an ce to hukuma ta kama ɗan uwanku, to sai ku yi ta bin dangi, kai kawo kaza, kawo kaza. Maha'inta ne, ba kuma je kun ji abin da za a faɗa ba. Ha'inci, kowa ya koyi ha'inci. In an baka ofis za ka yi ha'inci, ka ci dukiyar mutane, saboda ka san wanda zai kama kama za ka ba shi wani abu ya haƙura, ba za a hukunta ka ba. Ha'inci, haka ne ko ba haka ba? Tambayar ku ake yi. To ta ina za a tsira? Na 11 shine intisharul ghish bainal afrad. Ha'inci da gishu, ojoro zai faru a tsakanin al'umma. Yanzu misali ana son a gina muku wannan makaranta ce, wannan ginin, cin hanci zai sa wanda zai bashi kwangila zai sa aikin ba zai yi kyau ba. Za a yi ha'inci, za a yi gishi, ko ba za a yi ba? A yi ginin da zai iya rushewa da wuri. Shi karan kansa mai bada kwangila yana jiran percentage. Ya ba da kwangila amma sai an bashi percentage. Ta yaya za ka yi ka gaya mun yadda za a yi aiki mai kyau? Wanda zai je ya duba aikin, shi gwamnati ta ɗauka zai je ya duba aikin, yana jiran percentage a gurin ɗan kwangilan. Da ya za a yi aiki mai kyau? Da ya za a yi muku gini mai kyau? Da ya za a yi muku in hanya ce a yi ta mai kyau? Da ya za a yi in asibiti ne a muku shi mai kyau? Da ya za a yi magunguna a kawo muku su masu kyau? Kowa yana jiran percentage. Ha'inci ya bayyana ko bai bayyana ba? Ya bayyana. Wannan shine cin hanci. Na 12 shine fasadul akademi fi dirasa. Tsarin makaranti zai lalace, zai ɓaci. Tsarin jami'o'i zai ɓaci saboda cin hanci. Baka cancanta ba za a baka result. Nawa ake samu da result ɗin ƙarya? Waye ba da result ɗin? Ka san dai a makarantar aka bayar, haka ne ko?